Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Shiru suka yi, Hasina ta gyara zama ta ɗora da karanto wannan watsatsen littafin da suke karantawa. Zan Farhan ta tashi sumi-sumi ta yi waje. Hasina ta yi tsaki ta ce, "Ni fa na tsani yarinyar na, haushinta nake ji wallahi. Wai ita ta Allah shine ta fita. Bai yar ƙauye," cewa Yasmin. Lida ta ce, "A'a, gaskiya kar ku zagi ƙawata, ni wallahi burge ni take, ina son salihancinta dan ba ta magana ni. Ni kuma ban iya ƙawance da mutum mara magana ba, yadda Allah ya hore min maƙogaron murya da harshe, ba yadda zan iya zama da mutum mara magana. Amma wallahi ni ina son ta dan tana burge ni." Yasmin ta ce, "Ai sai ki ta yi, wannan yar ƙauyen yarinyar san bata waye ba, ta fiye abin haushi, amma ta iya washe wa namiji baki tana masa dariya da surutu, munafuka." Lili ta ce, "Ke akwai yarinyar da Prince zai yi toasting ne har ta ki sauraron sa? Ku daina zagin ta dan Allah, bana jin daɗin hakan wallahi." Hasina ta ce, "Dalla ku manta da ita, ku ci gaba da karanto mana littafin." Suka sake tattara hankalinsu akan baɗala. Farhan aranta ta ce, "Wannan wacce irin masifa ce? Shikenan kowa lalacewa a makarantar nan, babu mai cewa wani bari banda fitsara. Ai gara abin da ta gani a ajin su Prince akan wannan lukutayen bayanan fitsarar da ake karanto su tsirara babu sulkantawa." Minal ce ta shiga ajin tana tangaɗi, idanunta duk sun kumbura alamar tana jin bacci ko kuma tana cikin damuwa. Ta nemi guri ta zauna kusa da Taslim. Taslim ta ce, "Hey baby, are you okay? Me ke going ne?" Shiru Minal ta yi, ta kifa kanta akan benci tana ajiyar zuciya. Taslim ta ce, "Wai me ne? What do you need me?" Ta girgiza kai alamar a'a. "Kin je gurin maminki ne ta SS3?" Minal ta ce, "Malama, wata ƙwaya na sha tun jiya wallahi take azabtar da ni. Na kasa bacci, na kasa komai, ga jikina duk a mace, ta ki saki na ga baki ɗaya, kuma bana son koma gida a gani." Taslim ta ce, "Cool down dear. Ni ma farkon farawa ta haka ne ta fama wallahi, amma ki kwantar da hankalinki, ki matsa lemon tsami da yawa, sannan ki zuba manja a kai ki sha. Zan saka Mubarak ya kawo miki wadda za ta daidai da jinin jikinki. Amma ki kwara ga jikinki ki yi exam din lafiya, kar a fuskanci wani abu a tare da ki." Ta jinjina wa Taslim kai alamar to. Haka invigilators suka shigo cikin class din suka fara arranging ɗinsu domin fara jarrabawa. Sadiq kam kusan rabin jarrabawan nan bai san me yake rubutawa ba, dan tunaninsa yana can wani wajen daban. Minat kuwa duk da tana cikin maye, amma ta ji daɗin ganin Ƙofa Nura a cikin invigilators ɗin. Da sun haɗa ido da ita za ta masa wani killer smile, tana lashe baki tana laushe ido, tun yana basarwa har ya ɗan fara diriri cewa. Murmushi ta yi ta ce, "Gayan nan ai dole ka shigo, ko mata ko ba ka so." Da ya zagaya ya zagayo sai ya ga tana kallon sa, baya son dizga ta a gaban ɗalibai, na haka ya ƙarasa gaban seat ɗinta ya ce, "Menene? Gani, me kike buƙata?" Cikin kashe murya da magana ƙasa ƙasa ta ce, "Ni ban kira ka ba, amma kike kallo na haka? To sadan kawai na kalle ka, ni bani da lafiya ne fa." "Ayya, sorry. Za ki iya rubuta exam ɗin?" "Eh, zan ƙoƙarta." "Okay, sorry. In kin gama ki je clinic a duba ki." "Okay, thank you sir." Har zai juya ya tafi ita ce, "Wash Allah na." Ya juyo da sauri. "Ya dai, cikin naki ne yake ciwon har yanzu?" Ta jinjina masa kai alamar eh. "Ayya, ko dai zaki je a fara baki magani tukunna?" "A'a, zan fara kammala exam ɗin tukunna." "Okay dear." Ta jinjina masa kai tana wani marerece fuska. Yana wuciya ta bi bayansa da wani shegen murmushi a ranta ta ce, "Da wannan raunananniyar zuciya ta ka zan damƙe ka ta wuya in shaƙi." Ta sake sakin wani ƙayataccen murmushi tana ci gaba da rubutunta. Da wuri Farhan ta gama exam ɗinta saboda ta yi mata sauƙi sosai da sosai, duk da zara ido da muzuran da Sanazir ya dinga yi, sam hakan bai samu daman firgita Farhan ba. Dan nan da nan ta kammala exam ɗinta. Abinda suka yi bita da ita da Prince mostly su ne suka fito a cikin exam ɗin. Tana gamawa bata jira komai ba ta nufi hanyar fita. Ta jiyo Sanazir ya ce, "Daga nan ki ɗauki jakarki ki tafi gida, idan kika kuskura da ganki a gurin yaron nan sai na miki duka." Sai da gaban Farhan ya ɗan faɗi, don tabbas yanzu Sanazir yana hukunta mutum idan ya yi laifi, har duka yake. Makaranta kuma sun kasa dakatar da shi saboda jakin aikin da suke tila masa kuma yake musu. He is very hard working teacher, yana da jajircewa sosai, sai ta jibga masa aiki kuma hakan baya taɓa damunsa. Da aka yi masa magana akan dukan da yake yi wa ɗalibai, Ya ce shi koyarwa makaranta ya zo, don haka dole ya koyar da su har da abin da iyayensu suka gaza koyar da su a gida, don ba zai dinga wasting energy ɗinsa a banza akan yaran da ba sa martaba malami ba. Su kansu sun san rashin Nazir zai zame musu babban gibi a makarantar, don haka suka ja masa kunne ko me zai yi ya dinga yinsa sama-sama, banda punishment mai wahala ko duka. Idan ba haka ba uban wani ɗan zai iya kulle shi. A jiya zuciya Farhan ta yi da ta tuna da hakan, tana fita wajen aji ta ji maganar da ya yi ta shiga kunnanta. Ɗaukar jakarta ta yi, sannan ta nufi ajin su Prince, ta je ta tarar bai fito ba, don haka ta je ta nemi guri ta zauna tana jiran fitowar tasa. Gajiya ta da zaman da take yi, ta miƙe tsaye tana ɗan leƙawa cikin ajin. Ji ta an kama rigarta an janyo ta ta baya, da sauri ta waiga amma ta ga Mubarak babba ne da wannan aikin haka. Me haka? Me ne maka? Zaka jawo ni, ta faɗa a raunane. Sai kin yi wani abun sannan zan jawo ki? Kawai na ji ina so na yi hakan ne. Na ga jiya kin bar ajin su Sadiq saboda kin ga ina kissing Taslim. Shi yasa ke ma na zo in yi kissing ɗinki, in gwada miki yadda ake soyayya ba kamar wadda kuke ke da wancan wawan Sadiq ɗin ba. Nema yake ya haɗa jikinsa da ita, kasancewa gurin babu kowa, kusan ita ce ɗaliba ta farko da ta fito daga ɗakin jarrabawa. Ƙoƙarin ƙwacewa take yi ta hana shi ya haɗa jikinsa da nata. Ga wani warin hammata da yake yi, take zuciyarta ta fara tashi. Abin da ko da wasa bata taɓa jinsa a jikin Prince ɗinta yana yi ba. Abin mamakin da ya bata shine dama yaran masu kuɗi na warin jiki haka, ƙamshin turarensa daban, haka kuma warin hammatar tasa shi ma daban. Ganin da ta yi bata da mafita ya sa ta ware murya ta shiga kiran sunan Sadiq. Da sauri babba ya ƙyale ta don ya san gamansa da Sadiq ɗin ba zai yi masa daɗi ba. Ta arta da gudu ta bar harabar gurin ta yi waje. Sadiq kuwa da sauri ya yi submitting paper ɗinsa ya fito, don tabbas ya ji kururuwar Farhan. Sai dai yana fitowa ya ga bai ganta ba. Ya duba sama ko ƙasa bata nan. Ya nufi ajin su ya tarar da wasu sun fito, ya tambaye su ina Farhan, suka ce masa ai ta fita tun ɗazu. Haka ya ta zagaye makarantar bai ganta ba, don haka ya dinga mamakin abin da ya sa ta yin wannan ihun haka. Gashi ita ba waya ba balle ya kira ta ya ji me ya faru. Haka ya wuce ya tafi gida yana tunani. A gidan ma abin da baya so shi ɗin ya tarar, domin kuwa an riga an fara hada-hadar bikin dakta. Rumfuna an kawo su an jibge a gaban gidan, wannan ya shiga wannan ya fita. Ita kanta mother ba ta da lokaci, kusan kullum ba ta nan, ita ce nan ita ce can saboda hidima. Yana kwance a fat ɗinsa da yamma, Nasir ya kira shi ya ce kayan da suka yi order sun iso, sai dai nasa wandon ne bai iso ba, amma zai shigo cikin satin nan. Sadiq ya ce hope dai zai zo kawo kafin lokacin zuwan fatin ko? Eh, za a kawo shi insha Allahu. Ga sauran nan naje na karɓo rigunan ma, na so in biyo ta gidanku in kawo maka, amma ba mota a gidanmu, duk an fita da su, a babur ma na je na karɓo. Ok, to shikenan, gobe idan Allah ya kai mu sai ka zo da su a bawa kowa nashi. To shikenan, Allah ya kai mu goben. Amin ya Allah. Ya katse wayar. Yanzu Nana ba ta haɗuwa da Sadiq sam, sai dai kuma abin ya koma rigima tsakaninta da Kairat. Haka kurum da ta motsa sai Kairat ɗin ta fara hantararta tana zaginta ko kuwa a gaban Inna ne. Inna ba ta cewa komai don ba ta shiga faɗan yara, in ba gani tai za a cutar da juna ba. Ita kuma Nana gudun faɗan Inna shi yake hana ta tankawa Kairat, amma ba wai don tsoro ba. Amma Nana ta fara kulewa da abin da Kairat ɗin ke mata, kuma babban abin takaicin ma shine ba iya Kairat ɗin ne ke mata hakan ba, mahaifiyar Kairat ɗin ma haka take yi mata, matar gidan ma haka take mata, musamman idan ta ga babu idon Inna a gurin. Hakan ya fara damun Nana sosai, ta ji ita ga baki ɗaya zaman gidan ya ishe ta, gara ma su koma ƙauye don a can matsalar ta ɗaya ne kawai faɗan Inna, amma kuma babu tsangwama ballanta na hantara. Don ba ta jin daɗin yadda ake hantarar ta a cikin gidan. Duk gidan ba wanda take ɗasawa da shi sama da Daddy, sai masu aikin gidan, sai kuma Faruk. Yana da fara'a sosai, yana da kirki ba kamar dakta ba, dan shi ma baya kula mutane, baya kuma magana sosai. Shi kuwa oga kwata-kwata nasa ya mafi na kowa, ga rashin son mutane, ga wulakanci, ga zagi da hantara, ga iya muzurai, duka shi shi kadai. Faruk ne mai halin babansu, ba ruwansa shi dai da wannan zafin kan irin nasu. Yanzu ma Nana tana cikin 'yan aiki, ana girkin rana da ita. Nana akwai son aiki sosai, sai dai ko a gida Inna bata fiye sa ta aiki ba, sai su bata barar magi ko jajjage ko shara don su huta da hayaniyar nace wata akan sai ta taya su aiki. Aka kammala girki aka zuzzuba ma kowa nasa, Nana ta ɗauka ta dinga kaiwa kowa har inda yake. Ta kaiwa Inna nata, ta ɗauna mother ta nufi ɗakinta. Da sallama ta shiga ɗakin ta tarar da mother da maman Kairat, sai Faruk da yake riƙe da kuɗi a hannunsa, da alama aikensa za a yi. Ta ajiye kulolin abincin ta ce wai ga abinci. Mother ta kalli Nana ta ce waye ce ki shigo min ɗaki?
Ba kowa, kawai dai ina kai wa mutane abincinsu ne, shi yasa na kawo miki naki. To daga yau kar in sake ganin ki a nan ɗakin. Ki dinga tsayawa a can inda aka sauke ku. Baki da hurumin da zaki dinga shigo min sashi lokacin da kika ga dama. Idan kuma kika sake zuwa min sai na saba miki wallahi. Tirisna na ce tana kallon mother. Tana tunanin me a nan ɗin da za a shiga shata mata layi don kawai ta shigo. Nan Nana yi bala'in ɓaci. Maman Kairat ta ce, ba magana yake miki ba, kina jin mutane? Maza ki wuce ki bar gurin nan. Da haka yaro yake koyon munafunci. Yaran ƙauye dama ba kan gado kuka cika ba. Yanzu za ki ji ta ta haɗa wani abun ta gaya wa kakarta ta kunno miki wata wutar da ba za ki iya kashewa ba. Jiki a sanye ya faru ya ce, haba mother, me a ciki dan ta shigo? Me aka ajiye a nan ɗin? Naga Kairat ba ta da iyaka da shiga duk inda take so a cikin gidan nan. Hakan da kike mata ba za ta ji daɗi ba. Sannan kuma ba kyau a dinga hantarar ƙaramin yaro. Momi ta ce, to ubanmu gaya mana gaskiya, gaya mana kuma abin da ya kamata, tunda kai ne ja gaba. Ba abin da ya kamata zan gaya muku ba, amma idan ba ta zo ta ga abin da za ta je ta gaya wa inna ba, aiko ta faɗa mata wannan a baƙaƙen maganganun da kuka yi mata. Ya juya ya fita yana takaicin abin da suka aikata, dan shi kansa baya jin daɗin wasu daga halayen mahaifiyarsu. Akwai ta da wulaƙanta ɗan adam musamman talaka, kuma momi ce ke ziga ta, kuma ko za ta kyamaci kowa shi a ganinsa ai bai kamata ta kyamaci dangin mahaifinsu ba idan har san da take yi wa ubansu gaskiya ne. Yana fitowa harabar gidan ya hango Nana akan baranda ta yi shiru tana wasa da tsinki, da alama tana cikin damuwa akan abin da aka yi mata. Ya ƙarasa inda take ce, Nana, what are you doing here? Ta ɗaga kai ta kalle shi, ita bata fiye gane irin waɗannan turance-turancen nasu ba. A dinga yin sa a wani harɗe, wata kalmar ma ba ta fita sosai. Zuba mai ido kawai tai bata ce komai ba. Ya ce, "Ok, je ki wurin Binta su baki abincin mu ki kawo mana BQ, kin ji?" Ina ne kuma BQ? Wancan sashin mai fara ƙofa. Tura baki tai ta ce, wannan ganin naka ina shiga zagi na zai ni kuma ka san na tsani mutum ya dinga zagi na akan abin da na san ban yi mishi komai ba. No, ba zai zage ki ba, ai ni na aike ki. Ta tashi ta koma don cika umarninsa, ya bi bayanta da kallo kawai ya ji ta bala'in bashi tausayi don tsangwama ba ta da daɗi sam. Nana ta koma ciki ta karɓo kwando ɗauke da kayan abinci da plate, sai da ta yi sallama sannan ta shiga, amma tana shiga ta ga Prince ya harɗe kafa yana video game. Kallon ta ya tashi zaune ce, ke me kika zo yi nan? Ba hana ki zuwa ɓangaren nan ba? To ba hannu ba, sai kai abin da za ka yi tunda gurin ka na zo ko? Ta faɗa tana tsare shi da idanu, dan ita kanta haushinsa take ji, kuma ta ƙudiri niyyar duk abin da Sadiq zai yi sai dai ya yi, don wallahi ba za ta ƙyale shi ya dinga shaƙa mata takaici da baƙin ciki ba. Ƙura mata idanu ya ce, ke ni kike gaya ma haka? Ta ce, an gaya maka. Tsoronka ake ji da ba za a gaya maka ba, kai me isa ka gaya mani? Burguɗa masa baki ta ƙara yi, sannan ta riƙe ƙugu tana kallon sa cike da fusata. Faruk ne ya fito hannunsa riƙe da wayarsa ya ce, Sadiq, me haka ne wai? Hantarar mutum fa ba daɗi. Ni ne na ce mata ta kawo mana abinci na. Sadiq ya ce, amma dai ba ni a cikin abincin nan da ta kawo wallahi, dan ba zan ci abin da wannan ƙazamar ta taɓa ba. Ai kuwa na ranta ya ƙara ɓaci sosai ta ce, wallahi ni ba ƙazama bace ba. Ka je ka nemi ƙazamar ka a can amma ba ni ba. Ta dire kwandon abincin, zuciya tana mata zafi. Ya ce, in kin yi zuciya ki tattara ki bar mana gidanmu yau. Kun zo kun cika wa mutane gida, kun hana mutane sakewa. Sadiq, me yasa kake yin haka? Ita fa kamar yar uwa ce a gare ka, bai kamata ka dinga hantarar ta haka ba, babu daɗi. Yanzu ma fa daga gurin mother take suna ta kyararta, babu daɗi abin da kuke yi haka. Kyaran ɗan adam ba shi da daɗi a wani fannin, kuma ba shi da wata rana a rayuwa. Ya tsina baki Sadiq ya koma ya kwanta yana ci gaba da video game ɗinsa. Washe gari a school kuwa bayan fitowa daga exam aka kawo kayan nan da suka yi order. Wasu irin tsadaddun crazy jeans ne da riguna. Ana ta ɗaɗɗaga kayan ana ba ma kowa nasa ana shewa da lissafi. Inda ya kamata aka kama na Fatin, amma hankalin Prince yana kan rashin ganin Farhan da bai yi ba a ajinsu. Miƙewa ya tsaye ya ce musu yana zuwa, ya fita da sauri ya tafi ajinsu Farhan, amma ba ta ajin. Library ya tafi ya tarar da ita a can tana karatu. Sadiq ya ja kujera ya zauna yana kallonta. Ta ɗago ido ta kalle shi ta ce, good morning. Na ƙin amsa gaisuwar taki. Ba an gama exam ɗin ba? Me kike yi a library kuma? Cikin sanyin halinta ta ce, ai club suna rehearsal yau. Dan na ji an ce babu mai tafiya sai lokacin tashi yayi, shi yasa na taho nan kawai. Amma me yasa baki zo ajinmu ba? Ba komai, ta bashi amsa a taƙaice. Yace, yauwa, jiya ina exam kamar na so na ji ihunki kina kiran sunana, haka ne? Dan kallonsa ta tana zare idanu.
Ta ce, "Ni ban yi kuka ba kuma ban kira sunanka ba." Kamar ya baki bace, murya ki fa na ji sosai a kunne na. I'm serious, ba ni bace ba fa. Okay, shikenan. To da zo mu je class din mu, mu je ki ga kayan da za a saka ranar bikin brother na. Dan noke masa kafaɗa ta yi alamar ba za ta ba. Baby, me yasa? Ba komai. Sadiq ya ce, "Ke fa kin fiye mulki wasu lokutan. Yau kuma ajin namu ne baki son zuwa?" Ta ɗaga masa kai alamar eh. Na gane, saboda abin da su Taslim suka yi ranar ne ko? Na musu magana ba za su sake ba. Ni dai kawai yau ba za ni ba ne ba. Ko wani abin suka yi miki ne a ajin namu? Ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ce, "Shikenan, na tafi." Ya miƙe zai tafi, da sauri ta ce masa, "Na ce ba." Ya juyo ya ce, "Kika ce me?" Ina so na yi magana da kai ne. Juyawa ya kalle ta, ya dawo ya zauna ya ce, "Ina jinki." Cikin jin nauyi ta ce, "Na Allah ka zauna a nan kaji." Ya ce, "Waye?" Kawai mu zauna a nan ne dai. Ta magana kamar wadda take furta sabo saboda jin nauyinsa. Wani ƙasaitaccen murmushi ya mata mai cike da ma'anoni da yawa ya ce, "Kina so in zauna a nan?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Da sharaɗi gaskiya." Sharaɗi kuma? Eh mana, ya faɗa yana kwaikwayonta. Ta yi murmushi ta ce, "Me sharaɗin to?" Ya ce, "Kalli nan." Ta ɗago ta kalle shi, ta yi saurin sauke idanunta don ji ta ba za ta iya tsawaita kallon nasa ba. Ki ce kina so na dan Allah. Ba tare da ta kalle shi ba ta ɗan zaro ido ta ce, "Dab, ba za ki iya ba kenan." Shiru ta bata ce komai ba. Sadiq ya ce, "Farhan kenan. Ke dai wannan fulatancin naki yayi yawa. Shikenan, tunda kin ce zauna yadda kika ce haka za a yi, gimbiyar mata." Yana zama kuma wata kunyar ta ta sake dabaibaye ta da kuma mamakin kanta, wai yau ita ce take cewa namiji ya zauna kar ya tafi. Ta sauke ni nauyar ajiyar zuciya, farin ciki na ratsa ta kasancewarta ga ta ga kuma prince ɗinta a gefenta. Haka shiru ya wanzu a tsakanin su. Prince ya katse shirin ta hanyar ɗauko mata hirarraki daban-daban. Haka ta saki jiki suka ci gaba da hirar su tare. Sai da aka kaɗa bell sannan suka baro library ɗin tare, aka kammala jarrabawa, aka shiga shagulgula daban-daban a makarantar. Kullum akwai abin da za a yi na nishaɗi, ko dai quiz ko debate ko inter-house competition da dai games kala-kala. Farhan ta so ta yi zamanta a gida ta daina zuwa makaranta tun da hutu za a yi, amma idan ta tuna a gida a takure take ga tarin damuwa, sai kawai ta shirya ta tafi school don ta samu sauƙin abin da ke damunta. Mina, wai anya lafiya ki kalau kuwa? Mom, me yasa kike tambaya? Me kika gani? Gaba ɗaya kin ɗashi sai wata uwar rama da kike yi. Ga wani uban bacci wanda na kasa gane me ke saka ki yinsa. Mom, I'm okay fa. Kawai weather ɗin nan ce is not comfortable to me. Yanzu zafi, gobe sanyi. Kuma gashi bani da wani appetite a bakina. Bana iya cin abinci. Shi yasa fa nake ramewa. Amma kai ki damu, kwanan nan zan zama daidai, kin ji? To shikenan, idan kuma ba hali gaskiya mu tafi asibiti. Kai ki damu mom, zan dawo daidai. Ni dai na tafi makaranta. To shikenan, sai kin dawo. Mina ta amsa da thank you sannan ta yi waje. An taru sosai a gurin hall ɗin makarantar don kallon fafatawar da za a yi na debate. Ɗalibai 'yan kallo suna cakuɗe, maza da mata, ana kallon fafatawa. Farhan na kusa da Prince ya bata wayar sa tana kallon pictures ɗin 'yan gidansu. Yanayin hotunan nasu ya tabbatar mata da lallai Prince ɗinta ɗan hutu ne. Sannan da alamu akwai kyakkyawar alaƙa da shakuwa a tsakaninsa da 'yan uwansa. Farhan ta kalli hoton mother ta ce, "She is your mom ko?" Eh mana, in-law ɗinki ce. Ai za ku haɗu a gurin bikin brother na. Zan yi introducing ɗinki a gurin family na baki ɗaya. Zaro ido ta ce, "Ni dai a gaskiya. Sai a ce fa mun yi rashin kunya." Me wani na rashin kunya? Gara su sani tunda wuri ai. Ko kin manta ina processing yadda za mu yi aure ne? Gara su san da maganar tun da wuri ko ba amfanin mu ɓoye musu. Shiru ta, jikinta ya sanyi duk da maganar auren da ya yi ita ce ta sa jikinta ya sanyi, amma a wani ɓangaren tana fatan Allah ya amince da hakan ya sa ta auri Prince, first love ɗinta kenan. Ba ta jin daga kansa za ta kuma son wani ɗa namiji kamar sa. Ta ci gaba da kallon hotunanta. Sadiq ya juyo yana magana da su Nas, ya ji suna zancen wani fim. Nas, ku ne sarakan kallon series film. Don Allah in mun bar nan, system ɗina na mota, za ku tura min fina-finai masu kyau sosai. Aminu ya ce, "Allah mutumina, ka shigo layin kenan." Sadiq ya ce, "Wani layin kenan kake nufi?" Nas ya ce, "Layin ema na." Sadiq ya yi tsaki ya ce, "Malam, ba wannan haukan na ce ba. Just normal film nake so na soyayya. Za a yi hutu bayan bikin nan, ina son na yi kallo sosai. Ina son wanda ake soyayya a cikinsa." Amin ya ce, "Ji shi, wai wani na soyayya, sai ka ce soyayya suka iya, banda ƙauyanci da soyayyar yara babu abin da kuka iya." Farhan ta ɗago kai ta kalli su Amin ta ja ƙaramin tsaki wanda Sadiq ne kawai ya ji abin da ta yi. Ya murmushi ya ce, "Kai ki damu da su kin ji, kar su mayar min da ke mafaɗaciya."
Ina son yawan shirinki, ɗabi'a tana burge ni. Farhan ta ce, "Ai ni ba faɗa zan yi ba. Ai tun da kika fara jan tsaki na tabbata faɗan ma zaki ne." Ta yi shiru ta ci gaba da abin da take yi. Sadiq ya ce, "Nasir, za ku tura min ko kuwa?" Nasir ya kashe ido ɗaya ya ce, "Me zai hana a tura maka, ranka ya daɗe yallaɓai? Akwai Korean film, akwai Indian movie, haka akwai kuma Indian series, American, Chinese and many hot love series, depending on which you wish to watch." Sadiq ya ce, "Kawai mai kyau nake so." "Shikenan, bari a tashi daga nan ɗin, za a tura maka insha Allah." Suna cikin maganar sai ga babba ya nufo su, yana tunkaro gurin. Farhan ta haɗe rai, jikinta ya hau tsuma, saboda yanzu a duniya ta tsani ko ganin Mubarak ne. Ya faki idon Sadiq ya kashe mata ido ɗaya, ta galla masa harara ta ɗauki kanta. Ya zauna kusa da su Sadiq ya miƙa musu hannu suka yi musafaha da juna. Miƙewa Farhan ta za ta bar gurin, Sadiq ya kalle ta ce, "Ina za ki kuma?" Dan yatsa na fuska ta ce, "Can zan koma." Sadiq ya ce, "Okay, yadda kike so haka za a yi, my love." Ta yi masa guntun murmushi ta koma cikin 'yan ajinsu mata da suke ta zuba hira, gefensu kuma 'yan ajinsu Sadiq ne, su Taslim da Minal. Can kuma ana can ana ta faman debate, amma hankalinsu ba akan abin da ake yi yake ba. Su Lili kan ban da hirar littattafan da suka karantawa a online babu abin da suke yi. Taslim ta dubi Lili ta ce, "Lili, me kuke magana a kai ne wai?" Lili ta ce, "Ba komai ba. A'a, na ji fa kamar hirar romantic book na Hausa kuke yi." A dan tsiwace Lili ta ce, "Eh, shi din muke, sai aka yi aya. Dama akwai romantic books ne na Hausa?" Taslim ta tambaya. Lili ta ce, "Eh, akwai masu zafi ma kuwa." Dan Taslim ta dinga lallaba su Lili suna ba ta labarin littattafan da suke karantawa a online. Gaba ɗaya hirar tasu ta gundiri Farhan. Su ga baki ɗaya makarantar daga mazan har matan tunaninsu iri ɗaya ne. Duk wata harka ta watsewa ita suke so. Haushi ne ya kama ta, ta tashi ta bar hall ɗin gabaki ɗaya, ta fito ta shiga zagaye makarantar tana yan leƙe-leƙenta. Makarantar shiru kamar babu kowa, duk suna hall ɗin da ake gabatar da debate ɗin. Kwatsam idan ta ya sauka akan Ƙofa George a cikin wani aji, abin da idanunta suka yi katari da shi ne ya kiɗa mata, wanda har ya kusan awon gaba da nutsuwarta ta ɗan wani lokaci. A very deep romance with his SS3 student. Bata taɓa tunanin akwai abin da zai faru a tsakanin ɗalibi da malami irin wannan ba. She don't even know the name of the lady. Ta san dai ita yar SS3 ce wadda take kan final year ɗinta. Jikinta ne ya hau wata irin tsuma kuma ta kasa motsi daga gurin. Sai idanunta da take ta faman jujjuyawa kamar taiwa sarki ƙarya. Ba tsammani George ya waigo ya ga Farhan ta yi musu ƙuri da idanu tana kallon su, da sauri ya cika Nasrin, ɗalibar da suke watsewa tare, yana ƙoƙarin tattaro nutsuwarsa ya daidaita. Ganin da Farhan ta yi sun ganta ya ba ta ƙwarin gwiwar da ya fusgo sauran nutsuwarta da ta rasa. Cikin sassarfa ta ja da baya cikin hanzari ta nufi hanyar da za ta sada ta da hanyar sauka daga saman bena. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.